Rahmanir Rahim, Wata Kishiyar, kashi na 47. A ɓangaren Bashir kuwa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa gurin aiwatar da abin da Musa ya gaya masa, duk yanda ya san zai shawo kan Ma'u ya yi, amma kamar wanda yake ƙarawa wuta fetur. Daman baya samun ta a waya, duk ubannin saƙonnin da yake tura mata kuwa ba ta taɓa maido masa da ko kalma guda ɗaya ba. Ya rasa ta ina zai same ta su yi magana ta fahimta, baya son zuwa gidanta tunda ta ce masa ba ta so. Amma dole ya zama mai gadin ƙarfi da yaji. Da wuri yanzu yake baro office ya zo kan layi ya kasa ya tsare, amma ko sun haɗu ma wani shashasha take mayar da shi. Dan daga gaisuwa ba ta ma bashi damar magana, za ta wuce ciki abinta. Abin na bala'in ci masa tuwo a ƙwarya, ga azumi yana gabatowa, baya so su yi azumi a wannan yanayin a gidansa. Dama tuni ya fi ƙarfinsa gidan nasa, in har yana son nutsuwa to sai dai ya fita waje, dan karaɗi da surutun Adda kaɗai ya ishe shi a cikin gidan nan. Shi bata bar shi ba, ita Amiran da take fama da kanta ita ma bata tsira ba. Ga jaye-jayen magana da take ɗauko masa, haka kawai sai ta wanke kafa ta shiga gidan makota, kuma in dai ta je sai ta takalo wani abin da za a yi. Ta tarasta ana kawo ƙararta, sai dai yayi ta aikin ba da haƙuri. Ko da yaushe aikin kenan. Kusan sati ana wannan yanayi. Ranar yana zaune da daddare a ɗakinsa, haka kawai zuciyarsa ta ayyana masa kiran gwaggon su Ma'u. Na san tana sona da Ma'u, ita kaɗai ce za ta fahimce ni a yanzu, in Allah ya taimaka sai ta shawo mini kanta. A sanyi komai ma ya daidaita. Ya faɗa a fili yana janyo waya cike da ƙwarin gwiwa ya shiga kiran gwaggo. Sai da ta ɗan jima tana ringin kafin ta ɗaga, da sallama suka gaisa yadda suka saba, yana tambayar jikin Baffa, tace da sauƙi, kafin ita ma ta tambaye shi su Amira da yara, ya ce duk suna lafiya. Sai suka yi shiru gaba ɗaya. Lafiya dai ko Bashir, na ji kayi shiru? Gwaggon ta katse masa shiru. Sai da ya haɗi wani yawu kafin ya gyara zaman sa, ya sunkuyar da kai kamar yana gaban ta, ya ce, dama gwaggo na kira ne in ba da haƙuri, wallahi nauyi da kunyar ki ta saka tun lokacin da abin ya faru na kasa kiran ki sai yanzu. Ni dai na yanzu ne dai na daure na ce bar na kira ki. In banda abin ka Bashir, me abin ba da haƙuri kamar wanda ya aikata wani laifi? Shi zaman aure ai rai ne da shi, idan lokacin mutuwarsa yayi wannan ba kuma yanda za a iya. Ko da dalili ko babu, hakan zai iya faruwa, ana so ko ba a so za a rabu, kar ka ji komai wallahi. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Gwaggo ta faɗa a sake kamar babu damuwar komai a tattare da ita. Cike da ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa Bashir ya shafa kai ya ce, haka ne wallahi, duk abin da ya faru gwaggo laifina ne, kuma ma dai sharrin sheɗan ne. Amma yanzu na gane kuskure na, kuma in Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba. Ai ita rayuwa daman haƙuri ake yi, amma babu komai, ai koma dai laifin waye a cikin ku, ai babu wanda ya wuce Allah ya yi masa zaɓin alkhairi, Allah ya yi wa kowa zaɓin alkhairi a gaba. Ai gwaggo alkhairin dai yana nan tattare da zaman namu, insha Allahu za mu koma kuma babu abin da zai sake faruwa a gaba sai alkhairi. Ba dan ma waɗancan tsautsayin da ya faru ba, ai da yanzu ma ta dawo ɗakin ta, kila tana shirin haihuwa ko ma ta haihu, amma yanzu ma muna saka rai in Allah ya yarda kafin azumi komai zai daidaita. Bashir ya sake faɗa da ƙarfin gwiwa. To haka da sauri har kun daidaita kenan? Gwaggo ta tambaya cike da mamaki, sai ya shafa kai kamar yana gaban ta ya ce, a'a dai tukunna, kin san mutuniyar ne akwai rikici ita ma wani lokacin, dan har yanzu dai ina ta ban baki ne amma ta ki ta bani dama, amma na san dai in aka ci gaba za ta haƙura. Shi yasa ma na kira yanzu ko za a ɗan taimaka a saka baki tunda tana jin maganar ku, kila ta fi saurin saukowa. Sai da Gwaggo ta sauke ajiyar zuciya tana jinjina ƙarfin halin Bashir kafin ta ce masa, ito ai duk ɗa na gari da yake so ya ga daidai dole ya ji maganar iyayensa. Zancen mu saka baki kuma ai bata taso ba Bashir, dan a yanzu addini da kansa ya bata damar ta zabar abin da take so, dan ta wuce budurwa bare a ce za a faɗa mata yadda za ta yi. Idan ta ga tana da sha'awar zama da kai, mu masu yi muku addu'a ne, idan kuma ta ce a'a shikenan, sai mu ce Allah ya saba wa kowa rabon alkhairi. Yadda ka san ta saka guduma ta kwaɗa masa a gwiwoyi haka ya ji duk ya rikice, ya har wata zufa ce ta tashin hankali ta shiga zubo masa. Cikin rawar murya ya ce, gwaggo na haƙura. Gwaggo a haƙura kuma dan Allah a dai duba dan darajar yaran nan gwaggo, bai kamata mu rabu ba. Yo Bashir, mantawa kai da su sanda ka sake ta ne? Kuma ina duk cikin su babu mai shan nono a cikin su. Daidai da su biyun sun isa su riƙe kansu su zauna ba tare da uwarsu ba. Shekara 7 ai da yawa, idan kuma ma kana ganin ba za ka iya riƙe su ba ne ba sai ka kawo mana, dama kai ka damu da a baka ƴaƴanka, amma mu za mu so mu riƙe su. Allah ya raya su har zuwa sanda za su mallaki hankulan kansu. Sannan dama ina so in kira ka akan zancen Farida, kaga ita mace ce.
To na nemi alfarma da ka bar wa uwarta ta riƙe ta, samarin ku su zauna da kai shikenan. A gaida matar gidan da yaran, sai an jima. Tana gama faɗar haka ta kashe wayarta ba tare da mata bashi sake damar yin wata magana ba. Kamar wanda aka wa mutuwa haka ya zabga tagumi, tunda Goggo bata goya bayansa ba to ina ma zai nema, ina zai kama kuma. Asma'u. So sai na dage a ɓangare na da kai kuka na da neman zaɓi zuwa ga sarkin sarakai a wannan takin tsakanin Yusuf ɗin da Bashir ɗin, har rasa wanda ya fi uzurawa rayuwata, dan yanzu Bashir ya dage saƙon ban haƙuri da kalaman soyayya karo da karo sai ya turo mini. Sai ya turo mini sun kai 20 a rana. Haka kiran waya sai dai na yi ta ganin miss call ɗinsa, tunda na yi blocking lines, sai dai kawai na yi murmushi na share. Sauƙin da na samu da Yusuf, tafiyar gaggawa ta same shi zuwa ƙasar Turkiyya, zai yi wata ɗaya don sai cikin azumi sannan zai dawo. Yanzu kam wasai nake jin zuciyata, duk wannan kuncin da takurar da nake ji da wata makauniyar soyayya yanzu duk ya yaye. Ina matsayin da zan iya karɓar kowane irin al'amari hannu biyu, bani da wata matsala tartibiya. Rayuwata kawai nake yi a kullum, kuma ina addu'ar Allah ya yi mini zaɓin alkhairi a dukkan lamarina ba tare da na gaji ba. Shirye-shiryen shigowar watan azumin Ramadana muka fara, ana saura kwanaki 3 a ɗauki azumi. Ranar da wuri na taso daga aiki saboda ina so mu je mu yi siyayyar abubuwan da ba mu da su. Sai da muka yi sallar magariba kafin muka fita. Na saka simple doguwar riga da hula, sai na yafa siririn mayafi a kaina. Muna tafa muna hira da Jafar da na ɗauka yana min rakiya. Ina ajiye mota ya juyo yana ce mini, "La momi, mami, ga motar Abi, shi ma ya zo siyayya. Daman ɗazu da safe na ji yana cewa Anta Amira ta yi list, ta ce wai sai dai su taho tare." Jafar, na hana ka wannan shegen surutun naka amma baka ji ko? Tambayar ka na yi ko yaya? Na katse shi ina ƙoƙarin fita daga motar. Biyo baya na yi muka shiga supermarket ɗin, kai tsaye gurin buhunhuna muka fara biyawa. Dan kawai dan duk azumi sanda muna tare da Bashir, wannan karan ma ba zan fasa ba. Haka muke siyan abubuwan da za a yi sadaka da shi. Dan har Gombe ina so a ɗan je a kai musu wani abu, dan sosai na samu rarar kuɗin hayata a bana. An fitar da lissafin zakka da komai, amma duk da hakan na samu kuɗi har mamaki nake yi. To wai duk da ina suke shigewa ne da bana gane lissafin nawa inda yake tafiya? Wake da gero sai fastan mai muka siya na bar musu, tunda mota ta ba za ta iya ɗauka ba, sai sun kawo mana gida. Sai muka wuce cikin kantin mu yi abin da ya kai mu. Ina tafi ina amsa wayar Gogo da ta kira ni. Saka albarka ne da addu'ar fatan nasara da dacewa a duniya da lahira take ta zuba mini. Dan sai yau aka gaya mata batun umarar da na biya mata. Idan na je zan dage da yi miki addu'a Ma'u, Allah ya sa da an sallace ki fitar da miji ki aure. Dan zama haka ba kimar mace ba ne ba sam, ta faɗa. Sai na mararece ina cewa, kai Goggo, gaba ɗaya wata nawa ma da auren? Wata fa 5 shine har zaki fara maganar na sake wani? Ni dai ba yanzu ba, dan ni makaranta ma zan koma na ƙaro karatu. Sanda mahaifinku ya mutu, Allah ya ji kanshi, watan mu 2 da fita ta kaba na ɗaura aure da Modibo. Duk da shekaruna ba kuma na yi aure don wata buƙata ko jin daɗi ba ne ba, a'a, na yi ne don samun lada da cika wasiyar mahaifinku. Sai yanzu ke da ƙuruciyarki zaki ce ba za ki yi aure ba? Me kika ɗauki kanki ne Asma'u? Gaba ɗaya fa shekarunki 36 ne a duniya. Don kin yi aure da wuri kin tara 'ya'ya ne yasa kike ɗaukar kanki kamar wata uwar mata ko? A yanzu fa da akwai 'yan mata sa'anninki da ma wanda suka girme miki da ko auren fara ba su yi ba, balantana ki ce kin kai shekarun da maza ba za su so ki ba. Ina da duk labarin wanda suke son ki ai. Ba a rufe sati ba nan yayan ku ya rako wannan yaron Yusuf ya gaishe ni. Sannan a nan ma Himu ɗan gurin Adda Sadiya yayar Gwaggwace yayi wa yayanki Muslim magana. Shi ya dakatar da shi, shi yasa ma baki ga ya zo ya kira baki ga ya zo ko ya kira ki ba. To ki tsayar da hankalinki, wallahi daga nan zuwa sallah, zuwa a sallah ce ki fitar da miji, ko ki tattara ki koma can gidanku ki zauna da ladan, ki zauna dan ladan zumuncin ki. Ki zauna dan ba zan lamunci zaman ki a bariki ke kaɗai ba. Aure babu wani muharrami. Ba aure babu wani muharrami a tare da ke, ke ko kunya ma ba kya ji? Yanzu a fara sallama da Amina, ke ga ki uwarta babu aure, wa zai ɗauke ku da muhimmanci ma? Baki na tura jin daga maganar arziki ta koma faɗa kuma. Jifa kuma inda ta juya, wace Amna za a yi sallama da ita yanzu fi sabilillahi? Ni da na san ma wannan maganar za ta tayar min da tun da na kira da na bata uzurin ina waje ne, idan na je gida zan kira ta. Fatanta ta ci gaba da yi, dan ita fa Gwaggo akwai mita, in ta kama zance ɗaya daga ƙarshe ta rufe da zancen kwashe kayana na gidan Bashir na Gombe. Ko da Bashir ɗin kuka daidaita ne na ga babu wanda yayi maganar kwashe kaya, ko kuma kin bar masa ne ban sani ba. Dama soki burutsun banzan, dama soki burutsun banzansa, ni dai ban bashi fuska ba. Daman ya kira ni cikin satin nan yana ce min soki burutsun banzansa, ni dai ban ma bashi fuska ba, Gwaggo ta faɗa. Sai a sannan ma na tuna da ina da wasu kaya a gidan Bashir na Gombe cikin Kaguwar kar ta kuma daddago wata magana nace za a kwashe gogo, kin ga ai ba mu zo gari ba ma, mukullin kuma yana nan tare da ni shi yasa, amma da mun zo hutun sallah in Allah ya yarda za a kwashe. To ya dai fi dan kar na ji wani zancen kome ko wani abu, in dai kuma ba haka Allah ya kaddaro ba, gara a yi addu'a Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Wani iri na ji, wato duk yanda take son Bashir yau da kanta take cewa babu zancen kome gidan Bashir. Lalle Bashir ya ɓata rawarsa da tsalle a wajen gwaggo. Salama muka yi, Jafar ya ɗauki katuwar trolley muka fara zuba kayan da muka zo siya. Can gurin da aka ajiye su nama muka ci karo da Bashir da Aliyu. Daga uban har ɗan kowa ya kalli gefe ya tura baki sama. Ko me suke jira oho, ga dai trolley da suka fara zuba kayan nan a gaban su. Kallo ɗaya na yi musu na mayar da hankali na kan freezer na fara ciro abin da nake da buƙata ina sakawa a cikin trolley. Gaba ɗaya hankali na ya tafi abin da nake yi. Sai ji ne an yi magana daidai kunne na har sai da na tsorata na ɗago da sauri muka haɗa ido da Bashir da ke tsaye dab da ni. Me haka zaka tsorata ni? Na faɗa ina hararsa ƙasa ƙasa. Sai ya mararrace kamar wani yaro yana cewa Ma'u, me yasa baki amsa kirana? Idan na turo miki sako ma baki bani amsa. Me na yi miki ne dan Allah? Kalansa na yi tare da jan gajeren tsaki sai kawai na juya ina cewa Jafar mu je, in suka bar gurin sai mu dawo. Ki haƙuri dan Allah ki tsaya, kin ga mu ma shopping muka zo, gaba ɗaya na manta abubuwan da kike siyowa. Na taho da Ali ya ce shi ma bai sani ba, Bashir ya faɗa yana shan gabana. Sai na tsaya ina kallon sa a raina nace tunda ba kai kake siyowa ba ai dama ba za ka sani ba. Dan Allah Ma'u, ya katse mana tunani kamar zai durƙusa mini. Tsabar yanda yake kwantar da murya. Ni mamaki ma yake bani, wai Bashir mai kamar boss shine yake karya murya haka yana roƙo na, ashe daman ya iya kawai wulakanci ne. Lalle yau ina ganin ikon Allah. Ba tare da na kalle shi ba nace da me da me za ku siya? Duk abin da ya kamata na girki saboda azumin nan ban da kayan abinci da mai. Yayi saurin bani amsa. Tare muka ringa zagayawa, ina da list ɗina a kaina dan haka komai na ɗauke shi sai Aliyu ya ɗaukar musu. Ina kallo sai ɓata rai yake yi haka. Tun da ya gaishe ni bai sake magana ba kamar wanda aka yi wa dolen zuwa. Siyayya muka yi da yawan gaske dan dama ni abin da ya kawo ni kenan. Cefanen mu yayi ƙasa sosai. Da muka je gurin biyan kuɗi na zaro ATM ɗina zan bayar, yayi saurin tarewa ya miƙa nasa. Ban ja ba na maida abuna aljihu, ai daman tare za mu ci da 'ya'yansa. Sai da aka loda mana kayan mu tsaf a mota na kalle shi fuska ta a sake nace baban Ali sai da safe, to a gaida iyali, mun gode. Na kama murfin mota ta zan shiga ya riƙe yana cewa dan Allah dan Annabi ki buɗe ni, ki buɗe ni daga blocking ɗina da kika, kuma ko da wani layin na kira ba ta shiga. Ki taimaka ina so mu yi magana ne tunda kin ce ba kya so na zo gida. To shikenan zan yi, na faɗa kawai ba tare da na san zan yi a gaske ba. Dan kawai ya ƙyale ni ne na tafi. A tare muka jira, ina gaba yana bi na a baya har gida. Ina shiga na tarar da an kawo mana kayan ɗinkin mu na sallah. Sai da muka gama jera siyayyar da muka yi kafin na fito da kayayyakin nawa ne da na Amna da na Farida. Ina dubawa na ce yaushe aka kawo kayan nan? Kuna fita ɗazu. Ya ce na su Aliyu ne sai wani satin za a kawo, wai bai gama waɗanda aka kai daga baya ba. Wani sheken lace ne na ɗaga ina dubawa da mamaki dan ni dai na san babu shi a cikin kayan da na bayar ɗinkin. Sai na kalli Amna na ce wannan kamar ba namu ba, ina ga Hassan ya rikice ya sako mana kayan wasu. Miƙo min wayata na kira shi. Wayar ta bani na shiga kiran Hassan Telo, sai da muka gaisa yake ce min nayi haƙuri fa, bai haɗo mana da na mazan ba. Ya bari ne a gama duka saboda na baya da Alhaji ya kai su ne ba a ƙarasa ba. Wani kaya aka sake kawowa kuma Hassan? Sannan na ga ina ga dai ko na wasu ne ka manta ka haɗo mana da su ko Hassan? A'a Hajiya, duka Alhaji ne ya kawo su wancan satin. Ai shi ya bani. Hassan ya bani amsa. Sallama muka ina ta mamakin wai Bashir ne ya kai su, ashe ya san shagon telan kai abubuwan mamaki. Ashe ya san shagon tela. Kai abubuwan mamakin nasa dai suna ta karuwa Bashir, ashe har ya san shagon da muke kai ɗinki, to bai taɓa gwada cewa ko ya sani ba. An kama azumin Ramadani, yadda nake fita aiki na dawo a nutsa har na kama wasu ayyuka na gida yana bani mamaki. Sai na tuna da azumin da ya wuce, tun bayan da na fara aiki haka nake fita hayyaci na kafin sallah kuwa sai na zabga uwar rama saboda aikin gida da na office, ga Bashir da tsirfa kala kala. Haka zan dawo na yi ta ɗora tukwane ina saukewa. Wannan karan kuwa Allah ya hutar da ni. Ga Amna a gida, ga Baba Harira, ita take zuwa duk azumi take taya mu da aikin kunu da kosan sadaka. Yar uwar mijin anti ce, a nan Lagos suka haɗa ni da ita. Wannan karan ma tun ana saura sati ɗaya na kira ta, ran da za a ɗauki azumi kuwa sai ga ta zo. Dama haka take zuwa sai za mu tafi Gombe sallah kafin ta tafi, shi yasa nake samun hutu. Dan kafin na tashi aiki na koma gida ma sun gama haɗa mana komai na shan ruwa. Ranar Talata an kai azumi na 11, an shiga goma ta wuya in ji Hausawa. Ai kuwa dai ranar na ji wuyar gashi aka yi sa'a ranar na ci uban aiki a ofis. Sai kusan ƙarfe 5:30 na kama hanyar gida. Ƙarshe ina shigowa ana kwaɗa kiran sallar magariba. Na samu har an fitar da abincin sadaka can masallacin da ake kaiwa, ga kayan shan ruwa nan suka haɗa sun shimfiɗa babbar leda cin abinci a ƙasa.
Dukan yaran suna gida har Aliyu yau, dan shi ma wani baƙin rai yake yi da shi. Idan ya zo sau ɗaya nan muka gaisa bana sake ganin sa, yana can gidansu yana neman fitinar kakarsa. Muna shan ruwa Yusuf ya kira ni, ba mu jima muna magana ba muka yi sallama, yana jaddada min cewar duk abin buɗe bakin da zai sai ya kai sunana gurin Allah. Yana faɗa ina dariya. Mun je sallar ashan, muna dawowa na haɗu da Bashir da ya coge a ƙofar gidanmu, da gani gudowa yi daga masallaci, dan ana idarwa muka taho kafin maza su fara fitowa. Ma'u, dan Allah ki saurare ni, za mu yi magana, ya faɗa yana matsowa inda nake. Baban Allah, an sha ruwa lafiya? Na faɗa fuska a sake ina harɗa hannuna a ƙirji. Sai ya shafa kansa yana cewa ba lafiya ba, a taƙaice ma ni ban sha ruwa ba, Amira ba ta da lafiya sosai, cikinta ya sake tashi. A duk kuwa kin san bata iya abinci ba, ba iya cin abincinta kuma nake yi ba. Ni duk ba wannan ba mama, dan girman Allah, dan darajar watan nan da muke ciki, ki yi haƙuri mu koma wa auren mu. Wallahi na yi nadamar duk abin da na aikata. Ki yi haƙuri, kuskure na ne kuma ba zan sake ba. Gaba ɗaya rayuwata ta su kurkuce, babu abin da nake ganewa Ma'u a yanzu. Tun da kika tafi rabona da na yi bacci mai daɗi kenan, a kullum cikin yunwa nake wuni, daidai da ɗaki na sai dai idan na gaji da kaina na gyara. Gaba ɗaya gidan ma ya hargitse, babu gyara, babu kamshin ki Ma'u. Gaba ɗaya azumin nan da aka yi dore nake yi, kuma idan an sha ruwa ma da ƙyar nake samun abin da zan iya ci, wani lokacin ma sai yara sun tafi da abinci daga wurinki nake samun wanda zan karya azumi. Zan samu wanda zan samu na sha ruwa da shi Ma'u. Amma ki dubi Allah, ki dubi yaran mu, ki ga irin rayuwar da suke tsakanin gidaje biyu bayan muna da damar da za mu zauna tare da su a inuwa ɗaya. Na gaji da watan galiliya Ma'u, ina buƙatar ki a kusa da ni, ki dawo ki tallafi rayuwata. Baki na buɗe kawai ina kallon shi, shi fa Bashir ba ma shi da kunya wallahi. Wai na tallafi rayuwar shi, wai ni baban Ali me kake nema da ni ne dan Allah? Saki na fa kai akan matarka saboda na ƙi na bar aiki na na koma gida ita ta dawo kusa da kai. Kace na je na zauna da aikin, ko ba haka muka yi da kai ba? Me yasa baka duba ƴaƴan ba a lokacin da ka bani kwana ɗaya rak akan in bar maka gidanka zaka zuba wa amaryarka sababbin kaya? Me yasa baka duba makomarsu ba a lokacin da ka zo har cikin gidana ka ci min mutunci ni da ƴan uwana ka ƙwace ƴaƴanka? Duk a sannan baka san za su ringa yawo tsakanin gidajen biyu ba? Sai yanzu da ka sheƙa kaga babu riba sannan zaka zo ka ce min wai kayi nadama in yi haƙuri na komawa gidanka? Bari ka je. Na san me kake nufi, ba wai kana bani haƙuri ba ne saboda ka yarda kayi kuskure, a'a. Kana yi ne saboda ka gaza samun yadda kake so a gidanka. Dama kai ai babbar matsalar ka a rayuwa cikin ka ne. Ko da iya wannan aka barka dole ka shiga garari. Wato ga Asma'u girkau ko in ta dawo in ci gaba da dafa maka abinci tunda matarka ba ta yi. Ba rashin gyara ba, Allah ya sa bola gidanka ya zama wannan ku ta shafa ba ni ba, kuma daga yau zan jawo masu kawo maka abincin kunne, wallahi ko yunwa za ta kashe ka sai dai ka mutu, amma ba dai ni in dawo gidanka in dafa maka abinci ba. Kai bari ka ji Bashir, daga rana irin ta yau kar na sake ganin kafar ka a ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba na rantse da Allah sai na maka rashin mutuncin da ko a hanya muka haɗu ba za ka so mu kalli juna ba. Ma'u, fata kike bin da mutu kenan, ke da kanki yau kike mini fatan mutuwa? Ya faɗa cikin mamaki har yana kama baki. Na galla masa harara dan da gaske na harzuka da wannan rainin hankalin na Bashir na she. To ka mutu mana, ina ruwan wani, ni ina da asara ne in ma ka mutu, me ya haɗi na da kai? Ina ƴaƴa ne, to Allah ba zai hana ni yanda zan riƙe su ba. In ka mutu matarka da ƴan uwanka su suka yi asara, amma ni ba ni ba. Ka fita a harkata, aure ne dai ni da kai na riga na gama, ba zan koma ba. Ka fita a rayuwata malam. Idan kuma dan kana ganin a kusa da ni kake yasa ka samu damar uzurawa rayuwata, so sai in tashi, dan ka san gurin zama a Lagos ba wahala zai mini ba. Ina gama faɗar haka na wuce shi na bar shi a tsaye kamar an dasa shi. Ina shiga na haukan yara na da faɗa, wallahi duk wanda ya sake ɗiban abinci ya kai gidansa sai na ci ubansa, kuma sai dai ya koma can ya ringa ci. Na faɗa ina nuna su ɗaya bayan ɗaya. To mami, na sahur fa muke tafiya da shi, Jafar ya faɗa. Dama na san shi yake ɗiba ai. Ai kuwa na hayayyako masa kamar zan cinye shi ɗanye, ina cewa tunda ubanka ne ya siyo ya ajiye min, ai dole ka ringa guzuri kana kai masa ko? To bari ku ji, na shan ruwa ya isa. Can kwaci na sahur ɗin a gidanku. Idan kuma ba haka ba wannan ɗin ma wallahi za ku janyo in hana ku gaba ɗaya ma, sai ku tattara ku koma gidan. Kar wanda ya sake zuwa ya takura mana ana. Yanzu mami, saboda kawai an kaiwa baban mu abinci shine yake ta faɗa. Na ga wasu can ma suke zuwa ki dafa ki ba su su tafi da shi. Shine mu baban mu zaki hana mu bashi? Aliyu ya faɗa yana tura kwanukan gabansa. Sai na juya kansa a fusace na ce na hana din, idan kuma ka isa ka ɗiba ka kai masa, ka ga yadda zan yi maganin duk wata fitsara da kake ji da ita. Saboda kaga ana ƙyale ka kwana biyu kana iskanci da kaga dama, shi yasa to mu zuba ni da kai. Ai ka san da dai ba canzawa ne ba. Mike waye fuskar nan kamar zai fashe tsabar fushi ya nufi ƙofa.
In na sake ganin kafar kama a gidan nan ma sai na ɓata maka rai, uban yan bakin zuciya kawai. Ba za a ba wa uban naka abinci ba, idan kun yi zuciya ku auro masa wadda za ta zo ta ringa dafa masa, na faɗa ina wucewa ɗaki na. Duk suka yi shiru suna ta bina da kallon ganin yadda yau gaba ɗaya na horance musu. Ina ciki aka kwankwasa, na ba da izini aka shiga. Baba Harira ce ta samu kan kujerar da ke ɗakin ta zauna tana cewa, ki haƙuri uwar ɗaki na, shi yaro ba a masa haka. Bai kamata ki ringa musu haka akan ubansu ba, sai su kullace ki bayan su ba za su gane abin da yake tsakanin ku ba. Kin ga ban tsawaita ba dan bana son jin dalilin mutuwar auren ku, duk da na yi jimami ƙwarai, amma shi aure ana zaune lafiya ma idan Allah ya kawo sai kiga an rabu, amma dan Allah ko ma menene ki daina nunawa a gaban su. Zancen abinci kuwa kuma ita uwa ai kuma zancen abinci kuma uwa ta ai sadaka ce, idan an bashi ba a faɗi ba. Baba Harira, ki ƙyale wannan mutumin kawai. Ai ba shi kaɗai ba ne ba, da matar shi a gidan da surukarsa, me yasa su ba za su dafa su bashi a can ba? Sai ni ce zan dinga dafawa in bashi dan ba ma shi da kunya, har zai tare ni yana gaya mini sai an kai daga nan yake ci. To wallahi kar ki sake bari su fitar min da abinci. Ai dole sai sun yi sahur din ko, to su fito da asubar su zo nan su zo su yi sahur din. Garin da ta yi da gaske raina a ɓace yake yasa ta tashi ta fita tana ƙara nanata min da na yi haƙuri. Tsaki na ringa saki ni kaɗai a ɗakin, na ma rasa takamaiman ɓacin ran na wani menene, cewar da yayi na koma gidansa ne ko kuwa wani abu ne daban. An ci sati 2 cikin azumi yara suka fara jarabawar tam. Ran da aka kai azumi na 26 suka gama. Daman tun ana saura kwana 2 su ƙare na turawa da Bashir saƙon cewa za mu tafi Gombe da yaran nan, dan kila shi ba zuwa za su yi ba, idan ma za su je ina so ni na tafi tare da yaran saboda akwai bikin ƙanne na maza biyu da za a yi sati ɗaya da sallah. Ina tura saƙon ya dawo min da amsar ya yarda. Dama ta ina zai hana shi da yake neman hanyar shiri da ni yanzu kam shishigi da cusa kai ba irin wanda baya yi min. Ai ana ijibi za mu tafi sai ga hotunan tikiti ya turo min ta WhatsApp. Na buɗe su na duba, na zuwa ne kawai, yana tambayar yaushe za mu dawo. Ban amsa ba, na kashe datar na sauka. A raina ina cewa kuɗi na sun huta tun da ba roƙar ka muka yi ba. Kiran Yusuf ne ya shigo min, na ɗaga muka gaisa, yana min ƙorafin ƙarin kwanakin da suka samu don tun satin da ya wuce ya kamata su dawo, amma yanzu sai ranar sallah. Yaushe ne tafiyar taku? Zan saka a yi muku booking ɗin jirgi yanzu, ya faɗa. Ai an hutashe kama, kaga baban su ya riga da ya siya, yanzun nan na ga ya turo min da su, na bashi amsa. Ba za ku hau ba, ƙarfe 1 gobe za a zo a kai ku airport, ya faɗa ta sigar ba da umarni. Kana ji ka san kishi ne cin kusa a ƙasar ransa. Ranka ya daɗe, ya riga da ya siya, a ɗaga mana ƙafa, daman iya na zuwa ne, idan za mu dawo sai mu hau naka ɗin. Shiru ya mun bai bani amsa ba, sai da na sake magana kafin ciki ciki ya ce mini shikenan, amma Asmi bana son wata alaƙa tsakaninki da shi dan Allah. Na san zai ringa fakewa da yaran shi idan na abin da ya zama dole ne, idan har ba ya zama na abu na dole ba ne, babu ke babu shiga sabgarsa, kin ji ko? Na ji, ba za a kuma ba. To ka saki ranka mana, sai wani magana kake yi kamar boss, na faɗa cikin sigar tsokana. A ƙasar raina kuwa na ce ji mutum sai ka ce ka aure ni, irin wannan doka haka. Baki san yadda nake kishin ki ba ko ma'u? Ki bari sai ran da Allah ya mallaka mana ke ranar zaki san yadda ake tattala abin da ake ƙauna. Daga lokacin duk wani namijin da zai yi magana da ke to ina tsakani, ya faɗa. Dariya ne ina cewa to da sannu, ina cewa okay to shikenan, Allah ya kai mu sarkin kishi. Ni fa san ba haka nake nufi ba, gani ne kwata kwata yaushe ka kawo mana waɗancan tsaraban ma da kai mana, ba wai ina hana kai mana hidima ba ne ba. Da na yi niyyar yi miki tsarabar dogayen da na yi niyyar yi miki tsarabar dogayen riguna tunda na ga kina son su, yanzu nake so na fita na siya muku ke da inti, amma kin jawo wa kanki, na fasa. Nata kaɗai zan siya. Haba mana, na fa ce ka yi haƙuri, ka san fa dama ina so na baka sautu, kuma ina tsoron karkace ma na aike ka. Ina tsoron karkace ma na mai da kai ɗan aike ne, shi yasa na yi shiru, amma a siyo mana mana. Ai min afuwa, na faɗa cikin sigar shagwabar da ban san na iya ta ba ne ma. Da gaske hukuncin ɓata min ran da kika yi kenan, ba dai wannan karan ba, ko zan siyo miki sai dai wani lokacin, ya bani amsa. Shikenan to Allah ya kai mu lokacin. Fushi kika yi? Ya tambaye ni, sai na yi murmushi na ce a'a ba fushi na yi ba. Kar ki damu, zan yi miki tsaraba. Saura ita ma idan na kawo ki ce ba kya so, ki turo mini da size na takalman ki. Hira kaɗan muka sake yi kafin muka yi sallama na kwanta don ina so na tashi da wuri. Mai saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.